Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara musu yadda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kataballahu maqadiral khalaiq. Allah ya rubuta kaddarar halittu baki ɗaya, ba wai dan adam kadai ba, hatta tsuntsu a sama, hatta kifi a cikin ruwa, hatta tururuwa a cikin shuri, Allah ya rubuta mata kaddara, abin da zai same ta, abin da za ta samu, farawar rayuwarta da karewarta. Qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, tun gabanin Allah ya halicci sammai da ƙasa, bi 50 alf sana, da shekara 50,000. Wa kana arshuhu alal ma, a lokacin ku al'arshin Ubangiji yana kan ruwa. A wani hadisin na Ubada dan Samit, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, farkon abin da Allah ya fara halitta cikin halittu shine alƙalami. Faqala lahu uktub, sai Allah ya ce da alƙalami yi rubutu. Fajara bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Wannan alƙalami ya rubuta duk abin da zai faru tun daga ranar halittarsa gabanin a halicci duniya da shekara 50,000 har ranar da za a tashi alƙiyama. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. A wani hadisin daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, fimal amalul yau, me mutane suke yi a yau? Shin gaban kansu suke da abin da suka tsara wa kansu, ko abin da Allah ya shirya musu shi suke gudana a kai? A fima jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir, shin duk abin da yake faruwa a duniyan nan shine abin da alƙalami ya riga ya rubuta kuma tawadar ta bushe? Am fima yustaqbal, ko mutum kowa yana da damar ya gaban kansa? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, la, bal fima jaffat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir. Duk abin da kaga yana faruwa a wannan duniya, tuni alƙalamin Ubangiji ya rubuta shi kuma tawadar ta riga ta bushe. Da haka tun ran gini tun ran zane. Qala fa fimal amal, ya ce tun haka ne ya ma'aikin Allah, me zai sa mu bata wa kanmu lokaci mu ce za mu yi wani aiki, tunda an riga an gama tsara abin da zai faru a duniya? Domin waɗansu suna da irin wannan tunani, idan kuma an ce ƙaddara ta riga fata, sai ya fahimci cewa to kar in yi komai in zauna. Ba haka ba ne, shi kansa motsin naka yana cikin ƙaddarar Allah da ya ƙaddara duk abin da zai faru, kuma ba wanda ya isa ya kauce wa ƙaddararsa, amma ya sanya wa kowa sababi. Idan Allah ya ƙaddara maka ɗan aljanna ne, to ga hanyar da ake bi a shiga aljanna. Baka zuwa duniya ka kwanta kai ta bacci ka ce ai kai ɗan aljanna ne, ko kai ba za ka yi aiki ba, ko ka yi yunƙurin kai hakan ma ba za ka iya ba, dole sai ka yi wannan aikin da aka ƙaddara maka. To haka nan mutum baya cewa tunda Allah ya ƙaddara bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, bari in yi zamana a gida, kar in yi sana'a, kar in je kasuwa. In kai haka ka jahilci me ake nufi da ƙaddara. An sani bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci, amma kuma akwai hanyar neman. Ko abincin aka kawo gabanka aka aje, in baka ɗauka ka kai bakinka ba, ba za ka ƙoshi ba, ba kuma za ka ji shi a cikinka ba. Da ka ƙaddara ba ta cin karo da riƙo da sababi. Ubangiji ya shirya sababi kuma ya tsara ƙaddara. Abin da yake akwai, bayi su fahimci cewa duk yadda za su yi riko da sababi, in ƙaddara ba ta yi tasirinta ba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai tabbatar da wannan abu ba. Wannan abin da suka nema ba za su samu ba. Cikin gaya wa mutum ƙaddara akwai rarrashi na in wata musiba ta same shi ya ji ta da sauƙi. Cikin gaya wa mutum ƙaddara akwai saisaita tunanin ɗan adam, dan wani abin alheri ya same shi kada ya gigice, ya firgice, ko ya rinka alfahari da jin cewa isassa ce. Ka sani tun kan a halicce ka aka kaddara maka in samu ne ko rashi ne. Da haka in samu ne, ka rusuna ga Ubangiji, ka yi godiya a gare shi, kuma ka sallama masa cikin al'amarinsa. Idan kuma rashi ne, ka rarrashi zuciyarka, ka maida al'amarinka ga mahalicci, sannan kuma ka nemi lada a wajensa. Da haka kaddara ba tana nufin kada a yi aiki ba. Kowa zai yi aiki, amma baka isa ba aikinka ya baka in ba Allah ne ya baka ba. Kowa zai yi sababi, amma sababin bai isa ya kai ka ga gaci ba in ba Allah ne ya so ya kai ka ga gaci ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku isa ku so abu ya faru ba sai Allah ubangijin talikai ya so. To in aka yi sa'a san ku da san Allah ya haɗu, sai abin ya kai ga gaci, sai a samu nasara. To da haka shi yasa zaka ga a abubuwa da yawa shari'a ta ba da damar a rinka bawa Allah subhanahu wata'ala zaɓi, domin ta iya yiwa ka zaɓa ba shi Allah ya zaɓa ba, kai ta wahala ba za ka samu ba. Ta iya yiwa ka zaɓa amma zaɓin naka ciki akwai matsala, amma shi ko Allah masanin gaibu ba zai zaɓi abin da yake a cikinsa akwai sharri ba, domin dukkanin alkhairi Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke gudanar da shi kuma yana hannunsa. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan sahabi ya tambaye shi ya ce, to in haka ne dan me za mu zo mu yin aiki mu ta ɓata wa kanmu lokaci tunda kaddara ta riga fata? Kala, sai manzo Allah ya ce, i'malu, ku je ku yi aikin, fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa za a huwace masa a sauwaƙe masa aikin abin da aka kaddara masa zai kai gare shi. A wani hadisi Ibnu Dailami Allah ya kara masa yadda ya ce, na je wajen Ubayyu dan Ka'ab, sai na ce da Ubayyu dan Ka'ab, a zuciyata akwai sosuwa game da sha'anin kaddara, zuciyata ta kasa natsuwa idan ana gaya min kaddara, zantar da ni wani zance da zai kwantar min da hankali, ta yi ta sanadiyarsa Allah Maɗaukakin sarki ya warkar min da ƙaiƙayin da nake ji a zuciyata game da sha'anin kaddara. Faƙala, sai Ubayyu ɗan Ka'ab ya ce da shi, law anfaqta mithla Uhudin zahaba, da zaka kashe dukiya wacce yawanta ya kai girman dutsen Uhudu kuma ta zinariya, wanda zinare shine mafi kima mafi daraja cikin dukiya. To inda a ce kuɗin da zaka kashe ko kai sadaka ko kai kyauta ko ka taimaki gajiyayyu ko ka gina masallatai ko ka gina rijiyoyin burtsatsai ko kai dukkan dangin aikin alheri da wannan dukiya da yawanta ya kai girman dutsen Uhudu, ma qabilahu Allahu minka, Allah ba zai karɓa ba, da sharaɗin hatta tu'mina bil qadar, sai in ka yarda da kaddara. Ma'ana dukkan faɗi tashin da bawa yake a duniya in bai yi imani da kaddara ba, ba ma guje ne shi. Malamai suka ce ko kansa a ƙasa yake lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke shi da sunan yana sallah. Ƙarshe dai kenan, in dai zuciyarsa babu imani da kaddara, wallahi in ya je wa Allah abu ma guje ya je, ba Allah yake bautawa ba. Da haka yadda da kaddara ginshiki ne mai ƙarfi wanda da shi ake karɓar aiki. Duk girman aikin nan, duk ƙimar aikin, duk darajar aikin, kaga dai babu abu wanda ya fi ƙima sama da ciyar da dukiya ga mabukata, ga talakawa, don taimakon gajiyayyu. Kuma kaga irin dukiyar da aka kwatanta ta kai girman dutsen Uhudu kuma dukka zinariya. Ba wai irin sadakar da wasu suke yi ba a wasu lokuta, sai abinci ya riɓe ko ya lalace sannan sai a ce a'a, abu mafi kima mafi daraja ka ciyar da shi don ka taimaki wani. Amma duk da haka Allah ba zai karɓa ba in babu imani da ƙaddara a zuciyarka. Wata alam, kuma sai ka san annama asabak, duk abin da ya same ka a wannan duniya, lam yakul li yukhti'aka, ba zai kuskure maka ba. Allah ya rubuta ma, ya kaddara ma, dabararka da iyawarka da dukkanin wani faɗi tashinka bai isa ya baka wannan abun ba in Allah bai baka ba. Wa ma akhtaka, abin da kuma bai same ka ba, lam yakul li yusibaka, daman ba rabanka ba ne. Ubayyu dan Ka'ab yake gaya wannan bawan Allah wannan magana, ya ce kuma walau mutta ala ghairi hadha lakunta min ahli nar. Duk abin da zaka yi na ibada, ko kana tsaka da dawafi ka mutu, in baka cika wannan sharaɗin na kaddara ba, wallahi dan wuta ne kai, wuta zaka shiga. Kala Ibnu Dailami yake cewa bayan mun gama wannan tattaunawa da Ubayyu, wanda kowa ya san wane ne Ubayyu. Ubayyu yana daga cikin manya-manyan sahabbai zakakurai wanda Allah da kansa ya ce manzo Allah ya je gidansa ya karanta suratul Baladi, ya ce je ya karanta suratul Lam Yakunil Ladzina Kafaru. Manzo Allah wata rana ya zo gidan Ubayyu ya kunkusa ƙofa, Ubayyu ya fito ya ce Allah ne ya turo ni in zo wajenka in karanta Lam Yakunil Ladzina Kafaru min ahlil kitabi. Ubayyu ya ce ya ma'aikin Allah, shin Allahn caye ka zaɓi wani daga cikin sahabbanka ka je wajensa ko ya kama sunana? Manzo Allah ya ce masa Allah ya kama mun sunanka ya ce in zo wajenka ya kai Ubayyu. Ubayyu dan Ka'ab ya fashe da kuka saboda murna da farin ciki. To da haka Ubayyu dan Ka'ab yake faɗar wannan. Bayan sun gama tattaunawa da Ubayyu ya ce ban zame ko ina ba sai na taho wajen Abdullahi dan Mas'ud. Kowa ya san waye Abdullahi dan Mas'ud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake so ya karanta Qur'ani irin yadda aka saukar da shi har da karin, to ya kwaikwayi karatun Abdullahi dan Mas'ud. Domin Abdullahi dan Mas'ud yana kwaikwayon manzo Allah 100% har sauti, shi kuma manzo Allah yana kwaikwayon Jibrilu. Da haka manzo Allah ya ce in kuna so ku karanta Qur'ani kamar yadda aka saukar da shi 100% ku kwaikwayi Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud malamai suka ce wada ne, ba kuma yadda girman jiki. Wata rana ya hau bishiya, kafafuwansa sirara suna kaɗawa, sahabbai sai suka fashe da dariya. Manzo Allah ya ce wannan kafafuwan kuke wa dariya? Wallahi girman kafafuwan nan sun fi girman al'arshin Allah a wajen Allah. Ibn Ummi Abd Da haka ya je ya sake tambayar Abdullahi ibn Mas'ud. Bayan Abdullahi dan Mas'ud ya tafi wajen Huzaifatul Yaman, Huzaifa ibn al-Yaman, wanda kowa ya san wane ne Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin da manzo Allah ya gaya masa yan wuta, ya gaya masa yan aljanna tun a duniya. Umar dan Khattab in aka yi mutuwa, idan ya je zai wa gawa sallah, in ya leƙa ya leƙa bai ga Huzaifa ba, sai ya zame ya gudu. Ya ce saboda in ban ga Huzaifa a cikin jana'iza ba, to na san ba mutumin kirki ba ne wannan mataccen. Wata rana Sayyidina Umar ya ritsa shi, ya ce kai manzo Allah ya gaya maka yan wuta da yan aljanna, dan Allah da ni a ciki? Ya ce wallahi babu kai a ciki, amma kar ka sake tambaya ta akan wani, domin sirrin annabi ne, ba zan faɗa ba. Da haka ya zarce wajen Huzaifa ibn al-Yaman sahibu sirr. Bayan Huzaifa ibn al-Yaman ya tafi wajen Zaid ibn Sabit al-Ansari. Zaid ibn Sabit al-Ansari, manzo Allah ya ce duk wanda yake so ya kwaikwayi karatun Alqur'ani ya iya, to ya nema daga wajen mutum huɗu, daga ciki akwai Zaid ibn Sabit. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar zai rubuta Qur'ani da ijma'in sahabbai a zamaninsa, ciyaman na kwamitin rubutun Zaidu ne ciyama. A lokacin Uthman da za a sake rubutawa, Zaidu shine ciyama. Zaidu ibn Sabit, da yawa daga cikin ahlul baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun karanci Qur'ani a bakinsa. Abdullahi dan Abbas duk isarsa da birin kasarsa da kake ji, almajiran Zaidu dan Sabit ne. Idan ya ga Zaidu dan Sabit, yakan tashi ya kirke masa akalan raƙumi, ya ce haka za naf'alu bi ulama'ina, haka aka ce mi wa malamanmu, mu girmama su, mu mutunta su. Shi kuma Zaidu dan Sabit ya kama hannun Abdullahi dan Abbas ya sumbata, ya ce haka za naf'alu bi ahli baiti nabiyina, mu kuma haka muke wa iyalan gidan annabinmu. Kowa yana girmama kowa, kowa yana mutunta kowa. To waɗannan sahabbai baki ɗayan su, fa kulluhum haddathani bi misli dhalika anin nabi. Ibnu Dailam ya ce duk sun gaya min irin maganar da Ubayyu dan Ka'ab ya gaya min, kuma duk suka ce annabi ne ya faɗa. Ma'ana duk ibadarka, duk sallarka, duk azuminka, duk zakkarka, duk kyautarka, duk gaskiyarka, in zuciyarka akwai matsala game da sha'anin kaddara, to ka gyara tun yanzu, lokaci bai kure maka ba. Amma in ka kuskura ka mutu a haka takamar kana da wa'ancan, to a wajen Allah dan wuta ne kai, ba ma guje ne kai, sallaka ba za ta ƙwace ka a gaban Allah ba subhanahu wataala. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya fitar da shi da Imam Ahmad da waninsu, hadisi ne ingantacce. A wata ruwayar manzo Allah ya ce faman lam yu'min bil qadari khairihi wa sharri ahraqahu Allah bin nar. Duk wanda bai imani da kaddara ba, kyakkyawa ko mummuna, to ya tabbatar da cewa Allah sai ya kona shi da wuta. Ya uwa, mu sani cewa an riga an gama aiki. Ubangiji ya riga ya gama tsara me zai faru a duniya. Abin da ya rage, mu nemi taimakon Allah, mu yi riko da sababi, mu kuma miƙa wa Allah al'amarinsa. Duk ƙoƙarin da za ka yi, ka sani cewa in Allah ya ƙaddara ma za ka samu, za ka samu. Duk ƙoƙarin da za ka yi, ka sani in Allah bai ƙaddara ma za ka samu ba, ba za ka samu ba. Tsafi da sihiri da bokanci da yadda da camfi baya canja ƙaddara a wajen Allah. Domin Allah da ya maganar matsafan kansu sai ya ce wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Tsafin mai tsafi bai isa ya tasiri ba sai in Allah ya ga dama, sai in kaddara ta shiga. Amma idan Allah bai kaddara ba, tsafi bai isa ya bayar ba. To haka nan shi'umancin mai shi'umanci, haka nan fitinar mai fitina, haka nan tada hankalin mai tada hankali ba zai taba bashi abin da yake nema ba in Allah bai bashi ba. Mu ji tsoron Allah ya ƴan uwa mutanen garin Kano, 'yan siyasa, za a yi zaɓen maimaici karo na biyu a gobe, ba a iya jihar Kano ba kaɗai, a wasu daga cikin jihohi na Najeriya. Wannan maimai, kamar yadda muke ji daga bakin masana shari'a da kuma bakin 'yan siyasa, doka ce ta tanadi haka. Ba wata jam'iyya a Kano ko a sauran jihohi, a iya abin da labarai ya bayyanar, wacce ba ta sa hannu ba akan ta yadda a maimaita wannan zaɓen. Sa hannunka ya nuna cewa baka yadda da na baya ba kenan. Domin inda ka yadda da na baya, to ba za ka kai game sa hannun a maimaita ba, domin akwai wani option na biyu, shine sai ka tafi kotu. To amma tun da yanzu duk INEC ta ba su takarda, kowa ya sa hannu, kowa ya yadda za a maimaita, wannan abu ne mai kyau. Abin nufi kowa ya yadda an haɗu a mahaɗa ɗaya, kuma kowa yana iya abin da yake iyawa a matsayinsa. Abin da ya rage shine gobe a je a kaɗa ƙuri'a, a sauran mazaɓun da suka rage za a kaɗa ƙuri'a. Iyaye, mu ji tsoron Allah, duk abin da zai zama fitina mu ja hankalin 'ya'yanmu. Dukkan mai hankali, duk abin da zai zama fitina kada ya ya amfani da shi a cikin haka. Manyan shugabannin siyasa a wannan jiha mai albarka, ku ji tsoron Allah, ku sani in jini ɗaya ɗigo ɗaya ya sauka a ƙasa, Da sunanku, wallahi summa tallahi Allah ba zai ƙyale ku ba, Allah ba zai saurara muku ba, domin shi Allah baya zalunci. A sanadiyar ta'addanci da tashin hankali, ko ya baka mulkin sai ya jarrabe ka da shi, ya sanya ya zama bala'i da musiba a tare da kai. Yau da yawa daga cikin waɗanda aka yi zaɓen 'yan majalisa da su ta tarayya da zaɓen shugaban ƙasa sun ci zaɓen, amma ba sa duniyar, saboda Allah yana aikinsa, kana aikinka, baya daina aikinsa don naka. In kana da hankali, ka bi na Allah ku zauna lafiya. Kar ka saba masa, aikinka ya ci karo da nasa, domin zai yi tafiyar ruwa da kai. Idan Allah ya ga dama ya bawa dukkan wanda yake so mulki, in bai yadda zai yi mulkin ba, sai bayan an gama kururuwar shelanta zaɓe cewa kaci, sai mala'ikan mutuwa ya zo, ba wanda ya isa ya dakatar da shi, kuma sai ka amsa kira. To abin lura ga mai hankali da tunani cikin 'yan siyasa, kila ka sa an yi sare-sare, an yi ha'ince-ha'ince, an yi magun-magun, an yi kaza, yanzu duk mala'iku sun rubuta a littafinka na hisabi, kuma ƙarshe ba za ka karɓi rantsuwar ba, kuma ƙarshe ba za ka shiga gidan gwamnatin ba, kuma ƙarshe shekarar ba za ta kewayo da kai ba. Kai kila ma a daren Asabar ɗin da za a maimaita zaɓen, a daren za ka tafi, domin ba ka da wani lamunin cewa ba za ka tafi a wannan daren ba. Idan muna da hankali da tunani, wannan ya kamata ya zame mana izina, ya kamata ya zame mana abin lura. Da haka iyaye su iya abin da suke iyawa, masu hankali su iya abin da suke iyawa. Ba laifi ba ne kowa ya riko da sababi don samun abin da yake kyautatawa zato a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kada mu yi wa junanmu ta'addanci, kada mu tada hankali, mu ɗauka cewa in Allah ya kaddara wani zai yi mulki sai ya yi, in bai kaddara ba muka yi iyayenmu aka sanar ba shi ba ne, mu sallama wa Allah, mu ɗauki dangana, mu ɗauki haƙuri. Dole kujeran mulkin Kano mutum ɗaya ne zai yi, dole ɗaya sai ya haƙura, ba yadda za a yi gwamna biyu a lokaci guda. Da haka dole ne dukkan wani ɗan siyasa masu neman zawarcin kujerar gwamnan Kano su ƙudurta wannan a zuciyarsu. Ta ni ne zan ci, ta yi ba ni ba ne, ta yi ɗan uwana ne abokin takarata zai ci, ta yi ba shi ba ne. Sa ran da kake ta yi kai ne shi ya baka damar ka nema, amma tare da haka ka sani fa e ne ko a'a, zai iya yiwa ba kai ba ne. To in ba kai ba ne, me ka shirya? Ka shirya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji madaukakin sarki ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kai wa masu haƙuri albishir, waɗanda idan abin da ba sa so ya same su sukan haƙurƙurtar da kansu da zukatansu da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukanmu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Rai shine mafi tsadar abin da aka ba ɗan adam, domin sai da shi yake iya komai. To ko shi aro aka baka za a kwaci. Kar ka ɗauka cewa tabbas ne, babu wani abu sunansa tabbas a duniya. In ma yanzu ka yi, to ka sani dai dole gobe sai ka haƙura wani yayi. In ma kai kai nasara, to ka sani dai wannan nasarar ba dawwamammiya ba ce ba. Ita rayuwa haka take, yawmun lana wa yawmun alaina wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Dole wata rana sai wani ya samu kai ka rasa, kamar yadda kuma wata rana zaka samu wani ya rasa. Mu ɗauki wannan a cikin zukatanmu, kada mu buɗe wa kanmu ƙofar fitina, kada mu buɗe wa kanmu ƙofar sharri, kada shaidan ya yi amfani da mu wajen ruguza kanmu da kanmu da lalata abin da muka gina shekaru aru aru. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari. Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabannin da suka dace da yanayin da muke ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabannin da za su zama alkhairi a rayuwarmu ta duniya da kuma addininmu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya kame mana dukkanin fitina. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu haƙuri a lokacin da ya jarabe mu da wata musiba da ba ita muke so ba. Ubangiji ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suka yi imani da ƙaddararsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ya ku bayi, ku sani mu dukkan komai daman bisa ga ƙaddara muka halicce shi. Da haka ba ma sai magana siyasa ba, kasuwancin kama ƙaddara ce, auren kama ƙaddara ce, haihuwar kama ƙaddara ce, kai rayuwar taka kanta ita kanta ƙaddara ce, farawar da ƙarewar, kai hatta adadin lomar tuwo da zaka kai bakin ka ƙaddara ce. Baka isa ka ci lomar da ba taka ba, kuma lokacin da adadin lomomin da Allah ya ɗiba maka suka ƙare, dole ka haƙura. Sau nawa zaka ga mara lafiya ya rage saura wata ɗaya ko biyu ko 'yan kwanaki ya mutu, amma ya daina cin abinci. Duk inda aka ɗura sai abincin ya fita, saboda ya gama cin rabansa. Duk kimiyya da fasahar likita bayi da hanyar da zai shiga masa da abinci, magana ta ƙare. Ko ai ta ɗura maka ruwa, ruwan ya ƙi shiga, ko ai ta soka maka allura ta ƙi shiga, ma'ana ƙaddarar da aka rubuta maka ta duk waɗannan ta ƙare.
Abin da ya rage kwanakin ne ba su cika ba, da sun cika kuma za a ɗauke ka, kenan. Shi yasa Ibnu Battal, ɗaya daga cikin malaman Malikiya, da ya zo sharhin wancan hadisi, ma asabaka lam yakun liyukhti'ak, ya ce hatta magani da zaka ga baka da lafiya kai ta sha baka warke ba, ya ce kaddarar lokacin da cutar za ta zauna a jikinka ne bata ƙare ba. In kaddarar ta ƙare, ko baka sha maganin ba, cutar da kanta za ta fita. Nawa ne mara lafiyan da bai sha maganin komai ba ya warke? Da yawa. Nawa ne kuma wanda duk asibitin duniya za a kai shi a ta yawo da shi, amma maganin ba zai yi tasiri ba, warakar ba za ta zo ba, saboda komai a wajen Allah da kaddara. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Ubangiji shi ya halicci komai kuma ya sanya kaddara a cikin sa, kuma ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komai a wajen Allah subhanahu wataala yana da kaddara. Allah madaukakin sarki ka sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ya Ubangiji, dukkan abin da zai zame mana alkhairi a gare mu da rayuwarmu da addininmu, ya Ubangiji, ka tabbatar mana da shi. Duk abin da zai zama na sharri da alaƙaƙai a rayuwarmu da addininmu, ya Ubangiji, ka nisanta mana shi. Ya Ubangiji, ka kame hannuwanmu daga cutar da junanmu, ka kame bakunanmu daga cutar da junanmu. Ya Ubangiji, ka haɗa zukatanmu akan sanka da kuma biyayya a gare ka. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Kafin in sauka da kan wannan mumbari, kamar yadda yan uwa suka sani, kamar yadda mun sanar a wancan mako da ya gabata, dan uwa Malam Ahmad Suleiman har yanzu yana hannun masu garkuwa da mutane. Da haka addu'a har yanzu ana ta yi kuma ana roƙonta a wajen dukkanin musulmi, da fatan Allah ya kuɓutar da shi da dukkan waɗanda suke tare da shi da kuma dukkanin musulmi da suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi. Yaɗa jita-jita game da wannan da maganganu na ɓatanci da rashin ladabi ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Cewa ai addu'a baya nuna cewa ba a yin wani abu, amma dai tare da haka ba daidai ba ne kuma duk wani shiri da duk wani abu da ake ciki kuma sai an fito an yayata kowa ya sani. Da haka yan uwa, abin da ake nema a wajen ku shine dai daɗa yin addu'a da jajircewa na shi Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, kuma mu wanda ba mu faɗa cikin irin wannan yanayi ba Allah ya tsare mu. Su kuma masu irin wannan ɗabi'a Allah ya shiryar da su, in ba su da rabon shiriya Allah maɗaukin sarki ya mana maganin su ta hanyar da ya dace. Kafin in sauka, har ila yau wannan masallaci mai albarka, kamar yadda kuke gani, an masa gyara, an yi tayilin ɗin cikinsa da fenti da komai. To bawan Allah da ya yi wannan, Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi da gobara a gidansa, an ce iya rigarsa ya fita da ita. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mayar masa da ninkin ba ninkin abin da ya rasa. Ubangiji ya sanya hakan ya zame masa kaffara. Ubangiji ya sanya hakan ya zame masa sanadin wani buɗi da kuma wata ɗaukaka. Da dukkanin sauran musulmi da Allah ya jarabce su da musibu, Ubangiji ka ba mu dangana, ka ba mu haƙuri, ka ba mu juriya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا